Inda Maulana Sheikh Zaria yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani da sauran karatuttuka a wurin, inda a daidai wannan lokaci muka samu halarcin Saidi Barhama Adamu da Manda, wanda aka fi sani da Barhama Gombe, inda za su gabatar da muhadara tare da Yon Sheikh Zaria. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana. Za mu fara gabatar da Saidi Malam Ahmad, Barista Malam Ahmad Tijjani daga Zawiyar Sheikh Ali Yasin Sabon Layi. Mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. Karanta qul huwallahu ƙafa uku ga walidan walidanmu da kuma Sayyida Amina ta Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allah ya sa su huta. Fatiha da salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فكن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا وليا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى فنعم النصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأعذنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
To, alhamdulillah, Allah saka barista Malam Ahmad Tijjani, wakili daga zawiyar Maulanmu Sheikh Ali Yasin radiyallahu ta'ala. Za mu gabatar da shehin wannan zawiya ya gabatar da Maulanmu Saidi Malam Barhama Adamu Gombe. Akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة مننت بها ما كنت قط لها أهلا، وما زلت تقصيرا تزيد تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. ونصلي ونسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وحبيب رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن والاه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. وبعد، فضيلة مولانا الشيخ برهام غومبي الذي نعرف بهذا الاسم، وجميع الذين كانوا معه، وجميع المستمعين بهذه الزاوية، أقدم لكم تحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da babban shehu, gashi malami kuma gashi madihu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a kowane lokaci idan aka ce saboda kama Gombe, an san shi gashi malami kuma gashi mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi kullum muna shauƙin Allah ya haɗa mu tare da shi, gashi ga mu gashi a wannan guri. Saboda haka idan hancin na mai tuntuɓe ba abin da zai iya faɗa zai nuna farin cikin shi a wannan majalisi mai albarka. Sai dai jama'a kawai mu ce dai alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah. Saboda wannan ni'ima da Allah ya mana. Wanda baitocin shi da muke ji Baitoci ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk lokacin da muka kunna muna ji, sai mu ji mun shiga cikin jazaba, muna shauƙi jin wa'annan baituttuka, wanda na san ba mu kaɗai ba ne kawai ba, duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yana jin baitocin a Sheikh Barhama Gombe, to sai ya ji shauƙi a zuciyarsa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kuma kalmomi yake sa masu taushi, saboda haka dole mutum ya ji shauƙi a zuciyarsa. Wanda Sayyidina Abubakar ya samu ɗaukaka ne a cikin sahabbai saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi. Domin a kowane lokaci Sayyidina Abubakar sai ka tsana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar. Me yasa ya samu wannan darajar wanda a sahabbai ana faɗan manya-manyan sahabbai wa za a ba kawa Sayyidina Abubakar, saboda san shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda kuma ba wai ya fi sahabbai yawan yin salloli ba ne ko yawan yin salatai ba ne, son manzon Allah nashi ne ya fi nasu, sai ya zama mafifici a cikinsu. Kuma imanin shi zama da za a haɗa na duka mutanen duniya ɗauka imanin shi, to da nashi sai ya rinjaya. Kuma duk ya samu haka ne saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'a, duk wanda bai samu ganin su Hassan bin Sabit da su Ka'ab bin Zuhair ba, to ga Ka'ab bin Zuhair ɗin mu nan a nan wurin, to gashi nan mu zo mu gan shi. Kuma duk wanda ba su samu ganin Hassan bin Sabit ba, ya rasu, to ga maulan su zo su gan shi ne Hassan bin Sabit ɗin yanzu. Kuma mutum ana cewa Imamu Alfazazi ya yabo manzon Allah, ya ce, ya ce, sai ka ce a Allah sarki, gashi dai baka gan shi ba. To ka taso ka zo wannan guri ka ga maulan Barham Gombe a wannan majalisi. To shine Imamu Alfazazi namu na wannan lokaci. In kuma Imamu Alburda ne, Imam Busiri ne baka gani ba, ga Imam Albusiri namu nan ana. In kuma Imam Muhammad ne Albadamasi ne, wanda a gurin malaman zaure sunan littafin shi Badandamanika Birni ko Badandamanika Yini. In kana neman shi baka same shi ba, ya rasu, to ga Sheikh Muhammad ɗin Albadamasi, gashi nan mu zo mu gan shi. To kar kuma ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je gidan ni'ima, ka zo ka ce a gashi nan duk baka gan su ba, kuma ka shi ma baka zo ka gan shi ba. To ka taso ka zo ka gan shi kar lokaci ya wuce. Yasa muke cikin farin ciki da wannan ziyara tashi don miƙa ta'aziyya ga mahaifiyata Sayyidatuna Amina. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda a kowane lokaci mahaifiyata, Allah ya jaddada rahama a gare ta, lokacin da take nan waƙoƙin mutane biyu take ji, daga waƙan maulanmu Sheikh Barhama Gombe da waƙoƙin Zainab Ambato. To those two things, anytime she used to hear it in Friday, without anything, we will dance, we and our parents, because of that thing. And that thing was Bana ma na je gida,
Gun farkon zama
gidan Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, Annabi sanya mun hannu in dawo.
Masha Allah.
Time she hear these songs. And we have been hearing very miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that Prophet Muhammad did that, do that in his songs. And he said one time in his sing that one man came to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanted to believe in Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then he asked Prophet if he is a prophet, therefore let him call that tree. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam called the tree, and that tree came to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At the end, that man believed that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a prophet.
Yes.
And it is like how Imam
Al-Busiri.
Busiri said in his Al-Burda that جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. Trees came prostrated for him, walking toward him on thought without feet. Without feet, tree walks for Muhammad sallallahu alaihi wasallam. How he cannot believe, how he will not believe. Therefore they say, ah, therefore I believe that you are a prophet. Saboda haka wannan hanya da Maulan ya samu na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna godiya gare shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ya ja kwanansa mu ci amfanin wa'annan baitutuka nasu, wa'annan baitutuka nashi da yake wanda ko mutum bai samu damar zuwa makaranta ba, in yana jin baitocinsa abubuwan da ke ciki, in baka je makaranta an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mai kyauta ne, ai yana kaza yana kaza, a baitocin shi kaji ka amfana, kuma gashi baka je makaranta ba kana zaune. Jirgin kullum muna cikin farin ciki akan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da su, kuma gashi Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da su. Saboda haka a yanzu zan miƙa abin magana zuwa ga Maulan Sheikh Barham Gombe bisa ga ya faɗi wani abu ko a taƙaice akan abun da ya ga cewa zai magana a kai. To, over to you, sir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma babu jama'ar musulmi, musamman a babban malaminmu Young Sheikh da sauran 'yan uwa, wadda yanayi ba zai ba da damar a ambaci sunayen kowa da kowa ba. To da wannan dai kullum bilaqbi wa ismihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa
Muna cike da farin ciki marar misaltuwa da wannan munasaba mai albarka da wannan haɗuwa wacce take za ta zama a bar ajiyewa a cikin tarihi a da Allah ya kaddari zuwan wannan babbar makaranta wacce take da abun mamaki da yawa, wacce take buga misalai da yawa. Abin da ya sa na faɗi wannan, gashi a shekarun ba su da yawa sosai, amma a baiwa da yanayin yadda yake gudanar da al'amura, kai ka san a wato akwai al'amura na hiba, wato abubuwa na baiwa wanda Allah ya ajiye a wannan waje. Kamar yadda musulunci wato bai zama wani abun bako ba a wajen malamai, kamar yadda yan yake abubuwa na tafsirai da abubuwa na ilmai, wannan bai zama bako ba a musulunci a ji wani mai ƙaramin shekaru yana bugar ilimi. Idan muka duba a tarihin annabawa, za mu ga akwai annabawan da tun suna zanin goyo, da muka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi tun a ciki yake magana, to akwai wanda tun suna zanin goyo, wato suna jarirai suka yi magana. Fa asharat ilayhi ko qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya ko har dai zuwa ƙarshe, wanda yake yin wannan magana jariri, kuma ka ɗau maganganun da ya yi ba kawai labari ba ne, ba kawai wai magana ce irin ba ruwa don mama ba ne a nono in sha, ba ruwa zan zaura ba, haka ba ne. Maganganu ne na tauhidi. Ƙala inni Abdullahi, ce ni bawan Allah ne. A daidai lokacin da Banu Isra'il mai yiwuwa a wannan lokacin sun kauce wa bin Allah, to ya dawo da su kan hanya. Kun ga an dawo da su kan me? Kan tauhidi. Qala inni Abdullahi, daidai lokacin da suke cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, ko ba haka ba ne? Suna cewa Uzairu dan Allah ne. A'a, sai annabi sai ke cewa ai duk wata halitta ma duk yanda kuka ga halitta da girman wato abun mamakin da yasa aka samu wannan halitta, duk yadda take da girma, to dai ba za ta gushe ba, tana me? Tana zama baiwar Allah. In kullum man fi samawati wal ardi illa ati rahman abda. Abin da ke sama da ƙasa dukkan su bayan, wato komai da yake ƙasa da sama bawan Allah ne. Qala inni Abdullahi, kuma ya ce ni atiniyal kitab, Allah ya bani littafi. Wani littafi? Injila. Za a bayar abin da zai zo mustaqbali ne, amma har ya bashi fi'ili ne, fi'ili madi. Haka ne jama'ar musulmi. Saboda haka sai ya zama ina cewa an bani littafi, kuma yi me wata alani nabiya. A lokacin da yake me, lokacin da yake jariri ba, yana cewa an ban littafi kuma Allah ya sa ni annabi. Abu me ya rage kawai da ya zama ya bayyana kansa a matsayin annabi, sai ku yi imani da jariri. Saboda haka wannan ilimin ba abun mamaki ba ne ga wanda suka yi karatu, in sun gani ba zai zama wani abun a lallai akwai abun mamaki a wato yanayinmu, yanayin society mu da yanayin ɗabi'ar mu, a ga kamar mai irin wannan shekaru yana ɓuɓɓugar irin wannan ilimin. To amma kuma a musulunci bai zama wani abun mamaki ba. Saboda haka Nabi Isa ya faɗi abubuwa da yawa. Zan bi ni mai bin mahaifiyata ne, kuma Ubangiji bai sa ni na zama jabberi ba, kuma ban zama shaƙiyi ba. Wannan duka yana wato jariri yake bubbugar da waɗannan ilimai, don ba za a ce magana ba. To saboda haka a wannan ɓangaren kenan. Idan muka dawo mu duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Abdullahohin nan na cikin sahabbai, Abdullahi bin Mas'udin, Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Abbas. Dukansu waɗannan sahabbai ne wanda suke masu ƙananan shekaru ko lokacin da manzo Allah ya wafati, ba manya ba ne, dukansu ba su da shekaru. Amma idan mutum yana duba tafsiri, aksarin maganganun da ake ci, misali in an faɗi magana, in an kawo aya, mufassarinta za ka ga a cikin sahabbai wanda ya fi yawan fassara Alƙur'ani Abdullahi bin Abbas, haka ne? Shi kuma ɗalibin Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali nan yana daga cikin rigingimu da aka yi na maganar halifanci, saboda an ce shi yaro ne, ko ba haka ba? Shi yana da ƙananan shekaru. To wannan fa shi kuma ma ɗalibinsa ne, bai ma kai shi a shekaru ba. To haka abin yake. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Falala ce ta Allah, yana da dama ya ba wa wanda ya ga dama alama shi'atihi subhanahu wataala. Saboda haka a mun zo ne kamar yadda shi malam ya faɗa, mu yi ta'aziyya game da rashi da muka yi na mahaifiya, wacce yanzu ake ba da shaida tana daga cikin a masoyan wanda suke sauraron abin da muke yi dan kwakwaba wannan dai. Alhamdulillah, a muna mata addu'a Allah ya jaddada mata rahama.
Abin da ta bari Allah ya ƙara masa albarka, don mai albarka ne. Allah ya ƙara abin da ta bari albarka. Ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci, ban fara zaman da wuri ba. Da mun fara da wuri mai yawa a jima, amma zan ɗauki kuɗa duk da ba ban maudu'i ba, to zan zaɓar wa kaina maudu'in da zan magana a kai, shi ne abin da ya shafi soyayyar manzan Allah. Saboda ita ce gaya, wato ita ce abin da bayi suke haɗuwa, wato wata hanya ce da bayi suke haɗuwa har da Allah akan ta ake tafiya. Idan an duba ibadat gaba ɗaya, ba wata ibada da Allah yake yi, amma sai mu gani a cikin ahzabi Allah ya gaya mana mashahuriyar ayar da kowa ya sani a cikin addu'a ake yi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Da zaka ga ba wata ibada wacce Allah yake yi a matsayin wato dan yayi bayi su gani su ɗauka su yi, amma salati Allah yana yi dan me? Dan bayi su wato su ma su ɗauka su yi, don ita wannan hanyar da ake bi ta sha bamban da kowace irin hanya. Ka san duk inda ka ga, shi yasa ba shi ke cewa hanyar jirgi daban da ta mota. Abin da yasa ake cewa hanyar jirgi daban da ta mota, duk yadda hanyar mota ta kai da kyau, in ka bata wasu shekaru sai ka tarar da wannan ma'aikatar FEMA ko sun zo suna cike nan, ana gyara nan, nan ya balle, amma wanda hanyar jirgin sama ko ba haka ba, jirgi da ya tashi sai sauka ba gargada. To shi abin da ya shafi salati hanya ce wacce take ta sha bamban da kowace irin hanya. Allah da kansa yake yi, kuma aiki ne wanda idan ka kalli yadda ake yi, Allahumma salli ake cewa. Aikin ana mayarwa ne zuwa ga halarar Allah. Za ka tattaro salatinka ne, abin da kai ka miƙa wa Allah ya sa hannu sai a wucar da shi. So ba wata ibada da take iya wuce, kowace ibada za ta iya wucewa, amma shi salati sai ya biyo ta hannun Allah tukunna subhanahu wataala. Saboda wannan inna Allah din da aka fara ambata, to ba wani muminin da zai zo ya keta ya wuce sai ya biyo ta ina, sai ya biyo ta halarar Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda girman manzan Allah, haƙƙa ƙadrihi wa miqdarihi azim. Annabi Muhammadu soyayyarsa ita ce babban rabo ga dukkanin halitta. Asali ma a ita wannan soyayya za mu ga da ita ne idan an koma lahira duk abin da aka yi na matsala, in an je an tarar da wannan soyayyar, to wannan ita ce kawai take iya yin rana. Shi yasa ma Imam Al-Fazazi ne yake cewa haramun haramun alaihim naru qalbun ahabbu. Ce duk zuciyar da take son manzon Allah, to wannan zuciya wuta ta haramta gare ta. Kamar hadisi ya fassara hadisin Anas bin Malik, ce wata rana wani balaraban ƙauye sai ya zo mana, ya shigo ya zo samu manzo Allah ya ce ayu sa'ati ya Rasulullah, yaushe ne za a tashi alkiyama? Annabi ya ce me ka ma'addata laha, me ka tanadar wa ranar? Ce bani da yawan sallah da yawan azumi da yawan zakka da sauran ibada, sai dai abin da na sani ni ina son Allah, ina son ka ya Rasulullah. Annabi sai ya ce, shi ma wannan mashahuriyar kalma ce da take bakunan ƴan uwanmu sufaye, sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ina za a gane girman magana shine wanda ya roci hadisi me ya ce? Ya ce tun da muke a musulunci ba mu taɓa farin ciki ba kamar radda manzo Allah ya ce masoyi na tare da masoyinsa. Ma farihina fil Islami a'zamu min farihina yawma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almaru ma'a man ahabba. Masoyi na tare da masoyinsa. To saboda haka ashe kalmar nan ta soyayya ta abu ne wacce take mai girma, wacce idan ayyuka ba wasu yawa ba in an same ta to tana cika abin da aka rasa na aiki. Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari Mu lizimta wa kanmu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda uwa take son ɗanta, fiye da yadda saurayi yake son budurwarsa, fiye da yadda budurwa take son saurayinta. Don duk waɗannan soyayya da muka ambata ba kowanne ne yake da wani amfani har can ba, ko ba haka bane? Allah ya gaya mana inna ma amwalukum wa auladukum min fitina. Da dukiya da ya'ya yawanci suna zama fitina ne, amma ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani abin da take zuwa da natija da shi sai me? Sai gwaggwaban alkhairi. Shekul Islami Shi Ibrahim yana cewa wa in yaku jismani bisin gala annani bi ruhi lada zakal amin al mubarak. Ke cewa idan jikina ya kasance a Senegal, to ruhina fa yana can gun mai gida Annabi Muhammad. Sannan abu na gaba da ya kamata 'yan uwa su fahimci wata nukuda wacce take mai girma ita ce wannan ɗariƙu da muke yi duka, da Tijjaniya da Ƙadiriya da kowace ma ɗariƙa, burin masu wannan ɗariƙu shine su haɗa alaƙar waɗanda suka biyo su, su haɗa alaƙar su da manzan Allah, domin sun ga abin da kawai Allah yake so kenan. Iya abin gayar abin da Allah yake so shine bayi su samu alaƙar su da manzan Allah, bayi su samu alaƙa da annabi. Saboda haka sai ya zama su baye abin da suke ƙoƙari shine su tarkato mutane su haɗa su da annabi. Wal ummatu qasdi bihim an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina. Kadai kenan a haɗa bayi da Allah, a haɗa bayi da manzan Allah. Ba wai hikimar zaman waziba ko hikimar lazumin safe da yamma kawai ka yi lazumin kamar lazumin a can ba. Me yasa aka ce a ka'ida na Tijjaniya akwai abin da ake kira huduri? Ana so ka dinga halartowa, ka dinga halarto Allah, ka dinga halarto manzan Allah lokacin da kake wurin. Ana so ne ya zama zuciyarka ya zama kullum tana cikin tafakkuri da tunanin shugaba Annabi Muhammad. Dan mutum ya samu wannan zuciyar ta narke a cikin annabi, to zai huta da dukkanin wani sha'awa-sha'awar duniya. Zai lokacin da wasu suke ta ƙoƙarin su tara kuɗi, to kai kuma damuwarka shine kai wa annabi hidima. Lokacin da wasu suke ta ƙoƙarin su gina gidaje ko su hawa motoci, duniya ta cika zuciyarsu, a'a, a lokacin sai ya zama abinda kai ka fi so shine yaya za a yi ka samu taraki da kusanci da manzan Allah. Saboda haka ƴan uwana, mu yi ƙoƙari wayannan mawalid da ake yi da wayannan zaman wazifa da zikirori da ake yi duka ana yi ne don mu samu alaƙa da baban Fadima alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya shiga al'amuran mu. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da a wannan dama da aka bamu muka haɗu da ɗan uwa muka yi musharaka. Sai dai na san ba ma ki su ce to ai ya kamata a ɗan yi kasida ko ɗan baiti biyu, saboda da wannan daman wannan ne aikin mu. An ji ana jawabi ko ana irin waɗannan abubuwa, to wannan abu ne daman na malamai wanda mu taya su muke yi. Idan musamman ma muka zo irin waɗannan wurare da muka ga ake abubuwa na ilimi, to mu lalle muna zama ɗalibai ne, ɗaliban ma na can ƙasa ƙasa. Kuma abin da zan rufe da shi shine mu dage yan uwa mu yi karatu. Ɗariƙar mu ta Tijjaniya a ɗariƙa ce wacce take cike da bujiman malamai. Ku mutanen Zazzau ba sai an gaya muku ba a abin da shehu ya faɗa akan manya-manyan shehunan wannan gari, ko ba haka ba? Sannan a Zazzau ƙasa ce ta ilimi wacce in ba ta zo ta ɗaya ba a garukan da muke da su a wannan Najeriya, to ba za ta wuce ko na biyu ba. Abin da ya sa ma zan ce na biyu, irin abin da wani bature ne ya taɓa faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa a bai ga wani mutum da.
Da mutanensa suke yi masa, ya ce bai ga wani mutum da mutane suke masa ƙauna mai girma da ya kai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce amma shi manzo Allah shine da biyu bayan Isa dan Maryam, to sai annabi. Ya ce amma abin da ya sa fa na ce na kawo Isa dan Maryam, ya ce dan a Europe nake, in na kawo Prophet Muhammad ba za ku gamsu da abin da na rubuta ba. Amma a duniya ba mutumin da Allah ya hore masa mutanensa irin Prophet of Islam. Ya ce babu, su ne waɗanda in suna gabansa wato kai ka ce kamar mutum ne tsuntsu ya tsaya a kansa ya sauka kansa, kuma baya so wannan tsuntsun ya tashi, zai yi motsi. Ya ce to haka suke a gaban wannan annabin nasu. Kuma sahabbai ai sun ga ai ya gaskata da yake mai yiwa ya bi tarihi ne. Idan muka duba lokacin Uhudu, Mus'ab bin Umair, yaya aka yi da aka zo ana so za a runduna ta fashe, ga manzo Allah a fili, ga kafirai, ai zuwa yake ko akan manzo Allah ko ina ga Mus'ab ne ko ba na manta tarihi ba, tsakanin sara da suka sai da aka masa wajen 80 da wani abu, wanda wannan da duk za su samu shugaba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zo ya rubu akan annabi, kuma ya zama wannan duka wannan abubuwan sun same shi, ko ba haka ba? Sau da yawa ko tarihin a Abdullahi bin Malik ko sarkin Habasha wanda ya zo, wanda aka yi kisar a iktarabati sa'atu wa shaqqal qamar ɗin nan, ai mun sani lokacin da aka Habibu bin Malik, lokacin da suka zo kafin lokacin da aka wato Abu Jahil ya yi gayyar sarkin Habasha ya zo a ci manzo Allah da yaki, ai da annabi ya je za su yi magana, Abubakar ya zo sha gaban sai ya ce ya Rasulallah, idan dai dan kai ake nema a kashe ka, ka koma, ni na ba da raina su kashe ni. Manzo Allah fa kenan. Waye ake iya masa wannan soyayya a duniya? Babu, babu. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda duk Allah ya bashi ƙaunarsa to ya bashi babban alkhairi, ya bashi babban alkhairin da wato ya bashi babban alkhairin da babu wani alkhairi sama da wannan. Ƙaunar annabi ita ce take ba da gayar dukkanin alkhairi. Kamar na faɗa a baya, ai za mu ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, ai ya yi sallah a bayan annabi, yana daga cikin mamu na manzan Allah. Amma yau yana ina? Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari alam tajid lahu nasira. Yana wuta, kuma wutan ma can ƙasa, kuma ya yi sallah a bayan manzan Allah. To sallah ta yi amfani? Ba ta yi ba, ba ta masa rana ba. A bayan annabi an ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wa da wala sharika lahu, ko ba haka ba? Eh, an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma duka yayi masa rana? Bai masa rana ba. Kuma dai ai babu rashin rabo a duniya irin wanda zai zama annabi ya tada kabbara, shi ma ya tada kabbara a bayansa, kuma ya kare a wuta. To me ja wannan? Kiyayya. Kiyayya ce ta ja wannan. To kun ga ashe kiyayyen nan wato wani babban hijabi ne da yake haka, kuma soyayya ita kuma wani babban ƙofa ce da take iya sadar da mutum inda ba zai je ba, kamar yadda kiyayya take zama wa mutum hijabi ga rahama. Gashi dai kissar Abdullahi bin Ubay bin Salul din, mashahuriyar kissa, tarihin sa kai tarihi ne sananne. Yau yana wuta, da ɗan izala, da ɗan ɗariƙa, da ɗan kowa, kowa ya yarda ɗan Salul ɗan wuta ne. Kuma ba wani abu ya ja masa ba, ƙiyayyar manzan Allah. Kun san shi abin da ya sa ya ƙi annabi, wato ana shirye-shiryen naɗa shi ne shugaban Madina, ana shirye-shiryen za a naɗa shi, ana ta mitin, sai annabi ya dawo Madina, sai aka manta, ba aka fasa ba, aka manta. Ko ba gane ba? Ba fasawa aka yi ba, Ana ta mitin ne za a naɗa shi shugaban Madina, shi dan Salulu. Ana ta mitin a zauna a nan, ana ta shirye-shirye, sai ga ɗala albadar alaina. Sai suka manta ma me za mu yi jiya, me za mu yi shekaran jiya, sai aka manta, ba aka fasa ba, aka manta. To mai gida ya zo, ai ba sauran magana. To wannan shi ya ja masa kiyayya, sai dinga kin annabi. To kuma tun da daman gari ne na musulmai kafin hijira, to ba zai iya bayyana kiyayyar ba a zahiri ya zama kafin, sai zama munafiki. To ga inda yake yau. To saboda haka muka dawo kissar kuma Abu Lahab, wanda kullum ake tsine masa a tabbat ya dako. Shi kuma ai kun ga hadisi na Bukhari ya tabbatar da ranar Litinin ana ɗauke azabar. Shi kuma me ya jawo? Soyayya ta rana ɗaya. Soyayya ta rana ɗaya ita ta yi masa rana. Duk wannan irin wannan ranar in ta zago, to ana ɗauke masa azaba. To da ya yi na sati guda fa, da ma ba zai yi wannan tabban lakaɗin ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai nuna wannan yatsar ba. To wallahi annabi shine asalin alƙibla, shine asalin gaya. Kuma mun samu bambanci da wasu mutane a yau da suke ganin manzo Allah kaza. Ko jiya ina faɗa wani muna tattaunawa, sai ko tauhidin namu da nasu ma da bambanci. Tauhidin mu daban, annabin mu ma daban. Wala annabin mu daban, saboda su annabin su yana kusa da yanda su Abu Jahil suke ganin manzo Allah, kusa suke da haka, ba za mu ce kamar haka ba, kusa, bai da wata kima, haka ne, bai da wata daraja. Wai ana kara Allah amma sai an ci mutuncin manzo Allah. To wani Allah? Eh, tambaya sai a tambaye su wani Allah, ko da ke su daman nasu Allah a ina yake? Ya zama Allah uba na cikin sama kenan ko? Eh, kusa akwai wasu masu addu'a ai ko Allah uba na cikin sama, ha, ko ku san su ba? Akwai masu addu'a mana, Allah masu rufe ido. Eh, Allah uba, Allah ɗa na cikin sama. To su ma Allah shi Allah nasu irin wannan ne. Kiristoci nake nufi, abuwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a darajojinsa da abin da zai sa ka ƙaunaci manzon Allah ba su da adadi, ba su da adadi. Daga sifarsa ne, daga ɗabi'unsa ne, ko ba haka ba? Sifa, ɗabi'a da sifa kawai za ta sa ka so annabi. Sifa dai idan yana nan, idan muna nan ya shigo, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai zo ne yanzu, kun ga ai aksarin ɗan uwan da ana kallon nan ko, saboda mu muke gabatar da jawabi ana kallo nan. To da annabi zai shigo ta nan baya, sai ya zo ya zauna a can ƙarshen baya. Aka ce ba a san lokacin da kowa zai juya ya kalli manzon Allah ba, ba wanda zai san lokacin. Kuma wallahi ni na gaskata wannan wata shekara da muka je umara, mun gama zaman Madina, ina Makka, mun dawo, ina kallon TV, sai na saka Madina, sai na saka Sauti Sunna, sun suna nuna cikin masallaci. Sai na ga wani ya shigo da fisinka ta, sai suka nuna wajen babu sala, ya shigo ya tunkari rauda da fisinka ɗinsa haka, yana tafiya kamar ma ba dai irin abin da nake tsammani, kamar ba ɗan uwanmu ba ne sufi, saboda su ba ai da sun shigo wannan gun kowa yanayinsa canzawa yake yi. To amma shi kawai kamar da ya shigo wani kawai yana ta saurinsa ba. Wallahi azim, abin da na fi tsammani gare shi a lokacin da nake kallonsa, bai san lokacin da ya cire kusan kafin nan ba. A cikin tafiyar, ba wai yana nufin ya zo wani wuri ne, shi ne yana tafiyarsa kawai, sai ya haka ya cire kusan kafin kawai, sai kuma ya ci gaba da tafiya. To kun ga kimar manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ne yake kishin kayansa, yake tasarrufinsa a cikin halitta, yake babbawa wanda Allah ya yi wa rabo. Wanda Allah ya yi wa rabo shi yake ba wa manzan Allah. Sai mai rabo komai za a iya raba a ba kowa, amma wallahi ban da ƙaunar annabi. Kuma za ku gane haka Yanzu ba wasu ne da sunan musulunci suna wa'azi suna abubuwa, amma ba ku gani in sun faɗi wani abu akan annabi? Kai yanzu in za baka shekarun annabi Nuhu, a ce akwai wata rana a cikin wannan ranakun a saka ka faɗi shigen irin wannan magana, wallahi har abada ba za ka faɗa ba akan manzon Allah, ko ba ka ba ne? Kuma suna sallah, kuma suna azumi, suna zakka, duk sa'irin ibadati da ake nan addini duk da su muke yi. Amma yaya kimar su take tsakanin, yaya alaƙa su take da manzon Allah? Shi aka sa hijabi, fa hala bainahuma mawjud, an raba. To saboda haka abin da zai tabbatarwa mutum asalin sunna, asalin sunna shine ƙaunar annabi, shine asalin sunna. Duk wata sunna tana bayan wannan, kowace irin sunna tana bayan ƙaunar manzo Allah. Idan kuma ka samu ƙaunar annabi baka samu sauran sunnoni ba, to ka samu babban, ƙananan ka rasa. Idan kuwa ka samu sunnar da suke faɗa baka samu ƙaunar manzo Allah ba, wallahi baka samu sunna ba kwata kwata, kai ba ɗan sunna ba, baka samu sunna ba. Asalin sunna ƙaunar manzo Allah, dan daga ƙauna ne koyi zai samu koyi na gaskiya. Daga ƙauna ne ake samun koyi na gaskiya. Sau da yawa za ka ga sun tsaye da gemu, lalle masha Allah, ko ba ka ba ne, an ɗage wando, amma ustazan nan aksarinsu wala da su ake musu ƙwallo, ko ba ku sani ba, da su ake musu Manchester, a ɗayar mai sunanta Barcelona da sauransu. Ni ba kallon nake ba, san suna su wallahi. Aksari wallahi azim ba sharri ba ne, suna kallon bal sosai. To wannan ba lahau ba ne da lahu, wanda ya samu manzala shi tsaya ya biya wannan abubuwan. To haka dai, haka dai, ba za mu zurfafa a nan ba saboda kar a ce karatun ya koma raddi. Allah ba mu dacewa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu a cikin ƙauna da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban bar gidan su mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka. Ban bar gidan su mu'azzam in kama gigiwa, ya ma'aikin Allah
ga kafar mu ga taka.
Assalamu alaikum ‘yan gida na annabta, Barhama ne daga Gombe ya zo shi bakunta. Dan Allah sai da faɗi kice da ni ‘yanta, ni gun babanki na zo.
Zo ka sauke kaya.
Maulatuna gun babanki na zo.
Zo ka sauke kaya.
Sai da gun babanki na zo, zo ka sauke kayanka.
Babbar gidansu mu'azzamin kama gigiwa, ga ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka.
Wannan gida shi ne ya tabbata na addini, a cikin gidan ne aka fara kera imani. Su ne gidan da suke raya dukkanin muni, ko wata ka shiga aljanna za su. Su ne ko wata ka shiga aljanna za su. Wallahi ko wata ka shiga aljanna za su mai doka.
Babbar gidansu mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka.
Ya mai gida ka gajiyar da dukkanin kaunu, ya mai gida ba mai kinka sai bugun jinnu. Ya mai gida kai ne wajibu, kai ne rukunu a cikin halitta.
Ba inda babu suna
Maulana cikin halitta.
Ba inda babu suna.
Sayyiduna cikin halitta babu inda babu sunanka.
Babbar gidansu mu'azzamin kama gigiwa, ya ma'aikin Allah ga kafar mu ga taka.
Ya mai gida kai mani lamunin da ba aiki, A jikin memory na a dinga downloading, ka sa Ayatul Kursi ta yi ta mun gadi, ka amince mani.
Ni in fake a baya.
Maulana, ka amince mani.
Ni in fake a baya.
Sayyiduna, ka amince mani, ni in fake a bayanka.
Ban bar gidan su Mu'azzamai kama gigiwa, ya ma'aikin Allah, ga kafar mu ga taka.
ائتمت بحمد الله في هذا المناسبة، ليس لي التعب إلا في الوقت. أشكرك لهذا سيد السادات، أنا برهام بمبي.
لا يستطيع لولاك.
برهام بمبي.
لا يستطيع لولاك.
برهام بمبي لا يستطيع لولاك.
Babbar gidan su Mu'azzamai kama gigiwa,
ya ma'aikin Allah,
kafar mu ga taka.
Malamin duniya, ƙaunarka ita ce ibada, mai ɗabi'u na girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u da girma.
Ya Rabbana, kai salati
ga annabi mai sabati,
mai kyakkyawan za
a adansa ko ba su taki,
ya fi kowa diresin shugaban kyawawa idan Halima.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u na girma.
Ali da sabansa,
matansa da ‘ya'yansa,
kamar Ali, Ali da sabansa,
matansa da ‘ya'yansa,
Ali, Ali da sabansa,
matansa da ‘ya'yansa, masu mai da nesa kusa,
kamar Ali Da Aliyu da nan ma da Amerika ta watse, baya hana su zama.
bansa. Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u na girma.
Annabi shi bai yawan magana,
Sayyidul mursalina,
shi bai yawan magana,
Sayyidul mursalina,
in ka ga yayi magana
zai isar da saƙona,
kuma bai kyakyacewa a dariya, kuma baya gyangyaɗi ma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u da girma.
In an zo wajensa,
bai nuna ya ƙosa,
an zo wajensa,
bai nuna ya ƙosa,
a kusa ya zo ko a nesa,
zai girmama baƙonsa.
A kusa da malamin duniya, ƙaunarka ita ce ibada, mai ɗabi'u na girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u na girma.
Annabi da kansa ke ɗinki,
ya ɗebi kaya ya yi wanki,
kuma yakan kwana ɗaki.
Gwarzon da bai raki.
Mazan yanzu muna da aiki, ba ma yin koyi da annabinmu mai girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u da girma.
Annabi da kansa ke ɗinki,
ya ɗebi kaya ya yi wanki,
kuma yakan kwana gwarzon da bai kuma yakan kwana ɗaki.
raki, Ba gado ku je aiki.
Wallahi billahi in mun dawalinsa ba ma yin nadama.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada, mai ɗabi'u da girma.
Ya nabiyun karimun,
Ya rasulul Imamu,
ya nabiyun karimun,
ya rasulul Imamu,
nazamtu bika garamun,
an za anamu,
أيقظني أمين لين الجوانب كان خلقه عظيما.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce Ibada mai ɗabi'u na girma.
Ya nabiyun karimun.
Ya Rasulul Imamu.
Ya nabiyun karimun.
Ya Rasulul Imamu.
Ana zautu fika garamun.
Hada za anamu.
Aikizni aminu lalinu lajawadi bika na kulku azima.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na girma.
Kuma yakan taya mata aiki.
Kamar aiki na girki.
Kuma yakan share ɗaki.
Barazan da bai raki.
Sai yanzu muna da aiki, ba ma san koyi da annabinmu mai girma.
Malamin duniya, ƙaunar ka ita ce ibada mai ɗabi'u na
Bana ma na je gida farkon samuwa, gidan suka da uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sanya mun hannu inda.
Wani ma na je gida gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya mun hannu inda.
Ina yi muku sallama mashauƙantar sai mai shari.
Aina.
A Kano aka gayyata mawaki kuma a cikin gari, sai aka gabatar da ni take nauyin shi iri, jama'a suka hau tsuwa kowa murna kamar na raba musu.
Bana ma na je gida Gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya mun hannu inda.
Duk ku faɗa. Nan ta sharifi dan Usman Baba ya miƙe tsaye, ya cire kuɗi ya yi ta milliki nerori gaure, sai ɗan gaske ya karɓi abun magana ya ce a yi tsaye. Madinatu kai tsaye, sai da jira ta rai kamar
Bana ma na je gida gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya mun hannu inda.
Na shige rauda tuntuni, na zo da gindin magani, asalin inda ake lamuni, ni dai sai da kuka yi da ni hidima na yi shi sa na zo ni da gudu.
Bana ma na je gida gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya mun hannu inda.
Assalamu alaika ya ramar Allah bakin zare. Assalamu alaika miƙewar dukkan watan kware. Assalamu alaika mai daidaita baya kuskure. Assalamu alaika ya suturar bayi ƙarshen kure. Mun zo mai gaisuwa. Assalamu alaika ya ainar rahmat rabbaniya. Assalamu ala gadin wanda ya riƙe ka abun biya. Assalamu alaika jinka nake har a ƙasan zuciya. Assalamu alaika ɗungurungun an sauka jiriya. Mai mulkin duniya. Assalamu alaika ya mamayar da ta mamaye ko'ina. Assalamu alaika gyarakin saraki mamura. Wallahi da gaske nake ƙaunar ka, ina yi maka jinjina. Babba mai babban gida. Assalamu alaika jarin juyawar mai hankali. Assalamu alaika babban limami yayan Ali. Assalamu alaika zarcewar nazarin duka akili. Assalamu alaika jagora wani al'adari allura a cikin. Assalamu alaika habibullah, na zo ne gare da kai. Assalamu alaika kalamun cikin ta zuwa akai akai. Assalamu alaika yau dai gani gaban kabari
Tsarkaken kima kana zamto sasakai Imamu mai yalwar hali irin kama aiki wai a ina za a samu. Farkon samuwa gidan suka Khadija uwar gida sai dai na yi mantuwa annabi sanya mu ado inda.
An يا خير البرية تفرحوا بكل من زاركم جئتكم قاصدا مولانا أرجو لمانكم أليس الوصول إلى الله إلا على بابكم الرؤوف الرحيم أبو القاسم والقاسم.
Bana ma na je gida gun farkon sa.
Kin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta wuce gidan ku in an wata fatawa za ta amsa.
Ke kamkin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan ku in an mata fatawa za ta amsa.
Wai ina masoya, na ce ina masoya, ina masoya, zo mu ɗunguma duk muka yi canfa. Uwar arziki da albarka mai saukar da mutanka, ko a lahira ta taku ake kuza a buɗewa ƙofa, ka ga mutum da dace, ku ji su ne a cikin zuciyarsa.
Ke kamkin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan ku in an mata fatawa za ta amsa.
Assalamu alaikum Fatimatu matar Ali zaki, shugaba ta dukkan mataye Rasulu babanki, martaba da tarin matsayinki an kasa hango ku ji ko sarki in zai zo gabanku sai ya warware rawaninsa.
Sai da ke kamkin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, ko akuya ta fito gidan ku in an mata fatawa za ta amsa.
Ya sai da halin barko girman ku ne tabbas, ƙauna gare ku da bin ku an sa shi ya zama tilas. Amince ga dukkan umarni amma gare ki yayi cikas. Barhama na ki ne sai da ki jibanci lamarinsa.
Ke kamkin ji daɗinki.
Annabi ne mahaifinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Ta Allah saka ma shehi da alkhairi. Ga shi kun deji shehi ya ba da ilmomi da dama, ilmomi mabambanta a cikin wake da dama da aka yi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a cikin gida da waje. Shehi ya karantar da mu kuma ya karantar da mu a cikin yabo, ya rage gare mu yi ko Allah saka masa da alkhairi, Allah biya masa bukatunsa. Za mu je ta'aliq.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya saukar da ita a gare mu zuwa ga halartar maulanmu a Sheikh Barhama Gombe da ya zo wannan guri ya karanta mana wasu baitutuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tausasa zuciyarmu, wanda waɗannan baitutuka da ya yi kowa a nan guri in ma wanda ya bacci ne sai da ya tashi, wanda yake da damuwa a zuciyar shi waɗannan baitutuka ya sa wannan damuwar nashi ta tafi. To an umarce ni bisa ga yi ta'aliki akan abin da Maulana ya faɗa.
Saboda haka za mu bayani akan abun da ya faɗa, wanda hakikanin gaskiya Maulanmu a Sheikh Barhama Gombe ya shayar da mu ruwa, wanda wannan ruwan shi ne na so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan lokacin mun kasance mun bushe, muna neman ma wanda zai shayar da mu ruwa ne ko da daga buhaira, ɗan ƙaramin kogi ne. Wa anta
Ba.
إذا نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه الفضلة. وقد شبعنا أو أقول ما شبعنا بهذا الأبيات. فقد كنا قد يبسنا، فها أنت الماء، أو أقول فها أنت الكمال، لأنك قد جئت إلينا بأبيات الذي قد شربنا وحتى الآن ما شبعنا بها. ولو قلت نعم، لو قلت سنفعل سنرضى لأننا نحب هؤلاء الأبيات الذي فعلت. وفي هذا المكان يوجد كثير من الناس، أو أقول نحن أيضا نتمنى بأن نكون مثلكم، ولو لم نكن مثلكم ندعو الله سبحانه وتعالى بأن نكون نتشابه بما تفعلون، لأن الشاعر قد قال: فتشابهوا إن لم تكونوا مثلهم، إن التشابه بالكرام فلاه. فتتشابه بالكرام ولو لم تكن كريما مثله، بل التشابه إن شاء الله أن تكون مثله. لذلك هذه هو دعاؤنا لله سبحانه وتعالى بأن نكون مثله. ويوجد فينا من يرى بأن العلم هو أمر سهل، يستطيع أن يكون مثل مولانا الشيخ برهام غومبي يفتي ويفسر القرآن ويأتي ببعض الحديث وتقول أنا أيضا سأكون مثله لأن العلم هو سهل. لا، العلم ليس بسهل، هو يعرف أن العلم ليس بأمر سهل، هو أمر صعب. هو ليس كالتمر الذي ستأكل وتقول هذا لذيذ، ها هو ليس بلذيذ. طلب العلم لابد بالصعوبة ولا بد بالصبر. لا تقول أنا أريد أن أطلب العلم ولكن أنا في فراش والمعلم سيأتي ويقول إذا هذا هو كذا، إذا فهمت. إذا ولا تأخذ كتابك وتراجع ماذا قال لك بدون أي شيء، فقط كل وقت تريد الدرس تنادي المعلم وتقول إذا اليوم يوم كذا وسنفعل كذا. تريد أن تجد العلم بهذه السهولة، ها الجنون فنون. قال الشاعر: تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا بغير عناء والجنون فنون. تريد أن تجد العلم ولكن بدون مشقة، ها الجنون فنون. إن تريد أن تطلب العلم بدون مشقة هذا أيضا نوع من الجنون، لأن الجنون فن فن، وهذا أيضا نوع من الفنون، أن تطلب العلم بدون مشقة. وقد قال الشاعر: لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله، لن تبلغ المجد حتى تعلق الصبر. قال: لا تحسب أن المجد تمرا أنت آكله. المجد ليس كالتمر الذي ستأكل وتتلذذ بأكله وبطعمه، هو ليس بلذيذ. طلب المعالي هو أمر شاق. إذا لم تبلغ المجد حتى تعلق الصبر، لابد بالصبر في كل وقت كنت، الصبر الصبر. إذا إن شاء الله وقتا ستكون مثل مولانا الشيخ
Barhama Gombe.
برهام غومبي في هذا المكان وتفتي. لماذا؟ لسبب أنك تعلقت بالصبر. فلنتعلق بالصبر في كل أحيان إن كنا نريد أن نطلب العلم والمعالي. والتعليق حول ما قد قال مولانا هو قد تكلم حول حب النبي صلى الله عليه وسلم. وحول حب النبي صلى الله عليه وسلم تكلم حول أشياء كثير، ولكنني أخذت بعض النقطات مما قال. وقد قال أن هذا الأمر هو أمر الله سبحانه وتعالى، أن يرى رجل صغير وهو يفتي ويفعل أشياء كهذا. وقد جاء بالمثال بنبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام. وهذا الأمر لنبي الله عيسى أنه تكلم منذ صغره. يوجد رجل يسمى بترامول أو ترامول، لكن هو كمثل هذا الاسم ترامول أو ترامول. وتحدث أن حتى الأنبياء لا يوجد الذي أرسل الله سبحانه وتعالى أن كان نبيا. فالآن فليسمع ماذا قال مولانا، أن الله سبحانه وتعالى قد بعث نبي الله عيسى وهو قد تكلم وهو في المهد. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. ثم الآن أقول أي شيء لأن مولانا قد فعل كل شيء حول هذه الآية. إذا قوله أن هذا لا يمكن ليس بمشيئته، بل هو من مشيئة الله سبحانه وتعالى. ولو كان ابنه إن قال هذا قد يكون ابنه مثل هذا، ثم يقول ماذا؟ يقول هذا هو ماذا؟ هو من مشيئة الله سبحانه وتعالى، إن شاء الله فعل ما أراد، وإن شاء ولو اجتهدت في طلب العلم فلا تجد ما تريد. يعني كل أمر من مشيئة الله سبحانه وتعالى، وكما ذكر مولانا في بيانه. مما أخذت هو أن النبي صلى الله عليه وسلم في كل أمر لابد بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقد تكلم حول الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى الدعاء، أن تقول اللهم اجعلني في الجنة ثم سكت، الله سبحانه وتعالى لا يجب هذا الدعاء، لأنه يوجد حجاب بين ذاك الدعاء والسماء. نعم، إن قلت ذاك الدعاء والسماء يوجد حجاب، إن قلت اللهم اجعلني في الجنة ذاك الدعاء استغفر، ولكنها استغفر في هنا ما بلغت إلى السماء. ولكن قلت اللهم صل على سيدنا محمد، إذا ذاك الحجاب لا يوجد، إذا في ذاك المكان ذاك الحجاب سيرفع وسيقبل الله دعاء. إذا لابد بالدعاء بعد، لابد بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد دعاء اللهم اجعلني في الجنة، اللهم صل على سيدنا محمد. يا الله سبحانه وتعالى سيقبل الدعاء إن شاء الله. وفي كل وقت فلنتمسك بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، لأن حب النبي صلى الله عليه وسلم هو وسيلة كل شيء، هو الذي سيوصلنا إلى الله سبحانه وتعالى. إذن هذا بعض الأشياء الذي قد أخذت وأردت أن أتكلم عنهم، عن الأشياء التي تكلم مولانا عنهم. وهذا هو. وقد تكلم مولانا أو أقول قد جاء بالشعر الذي كل واحد منا قد تشوق. Kowa a cikin ya ji shauƙi da wa'annan baitutuka dai, wanda in zan gane dai na gane ya yi waƙoƙi ne a lokaci ɗaya mabambanta, wanda mu ma ɗin ba so ya dakatawa. Saboda tun da na ji ya ƙasa ƙasa da murya na ce to yanzu zai dakata, amma da ma bai dakata. Saboda haka yana kira ga shugaban ƙasa ya ba mu maulanmu ya zama cewa shi ne shugaban waƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi minista na wannan ƙasa. Lafiya saboda wannan. Kuma ina kira ga gwamnoni bisa ga su ba maulanmu kwamishina na soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka zai samar da zaman lafiya a ƙasa. Su kuma sarakai su ma dai abin da muke buƙata a gare su, Ne su ba shi sarautar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma waƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, domin ko a lokaci in je kai kana so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je ban shi, dole sai tsagan jikinka duka sun motsa, komai naka sai yayi sanyi, yayi taushi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗa. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya. Allah ya biya bukatu na mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na mutuncin sayyidus salat. Fatiha da salatul fatiha.
اللهم صل على Na kafin aikatun ana addu'a, akwai ba da sabon Tijjani daga Zawiya.
Alhamdulillah.
A saka alkhairi da izinin shehi da mana addu'a.
Fatiha salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمان وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا من أزهر الجميلة واسترك بها. انظرنا بعينك المكنونة التي ما نظرته بها وفي شر الكون ودخل في دائرة الأون وسجد الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka, a garkuwa Allah ya ƙara masa jagora, Allah ya ƙara masa fatahi, Allah ya kiyaye shi sharri duk abin halitta baki ɗaya. ‘Ya'yansa Allah ya kula masa da su, Allah ya kula masa da su, Allah ya ƙara musu albarka. Dukkanin mu da muka halarci wannan mazauni, Allah ya biya kowa bukatunsa. Ita wannan baiwar Allah mahaifiyar Yamshin, Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya jaddada mata rahama, Allah ya jaddada mata rahama. Allah ya ba mu dacewa cikin rayuwarmu, Allah ya rayuwarmu albarka, albarkaci iyalanmu da 'ya'yayenmu baki ɗaya da wanda muke tare da su suke tare da mu. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zauna da wannan ƙasa mu ta mu lafiya. Iyayenmu waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda suke na Allah samu cika da imani tare da su. Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ta Allah ya saka da alkhairi.